Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda wanda muke kawo muku daga cikin shirin Barka da Safiya. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da babban bako, wato Alhaji Umar Faruk, wanda matashi ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Umar Faruk, muna maka barka da shigowa cikin shirin nan.
Barka da.
Masu kallon, maudu'in da za mu duba a yau abu ne wanda ya danganci murnar da ƙasa ke ciki na zagayowar shekara 64 da samun 'yancin kai. To abin da muke so mu gani a nan shine, shin a wannan irin shekarun da Najeriya ta samu na samun 'yancin kai, wani irin ci gaba aka samu, sannan wani irin matsaloli ko kuma ƙalubale ƙasar take fuskanta daga lokacin da ta samu 'yancin kai zuwa yau? Duk da a cikin wannan lokacin wasu daga cikin matasa suna nan suna murna na wannan shekara 64 da Najeriya ta samu da 'yancin kai, wasu kuma suna nan suna nuna baƙin ciki, suna nuna damuwa, har da fara nuna cewa za su yi zanga-zanga a cikin wannan lokaci da ake cikin murna. To a wannan dai shine maudu'in da za mu duba tare da kuma babban bakon namu, wato Alhaji Umar Faruk. To Malam Umar Faruk, ka ji maudu'in da muka ɗauko. Jiya aka gama ko kuma aka fara murnar cewa Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Wasu da dama matasa suna nuna farin cikinsu, musamman idan ka shiga irin cikin birni na Abuja da kuma wasu birane na faɗin tarayya gaba ɗaya.
Na Abuja.
Eh, na Najeriya ma, birane irin su Kano, a Lagos, za ga duk mutane sun fito suna nuna farin cikinsu na wannan cika shekara 64 da Najeriya ta yi. Sannan kuma a wani ɓangaren wasu suna nan suna nuna damuwarsu kuma suna maganganu marasa daɗi akan wannan biki da ake na zagayowar shekarar da Najeriya ta ƙara. Duk da shugaban ƙasa ya fito ya yi jawabai wanda za su sa ɗan Najeriya ya ɗan samu sukuni ganin cewa ya san damuwarsu, amma hakan bai hana faruwar wannan abun ba. Wani irin ci gaba kake ganin an samu daga samun 'yancin kai zuwa yau, sannan wani irin ci baya ne kake ganin an samu shi ma daga lokacin da aka samu 'yancin kai zuwa yanzu?
To, ci gaban dai da aka samu tun da aka samu 'yancin ƙasa ta Najeriya nan wanda mu za mu yi alfahari da shi. Wato in ka duba a da lokacin da Turawan yamman nan suke mulkanmu, suke tozara mu a matsayin wannan ana bawa a matsayin bayinsu.
Mulkin mallaka.
Mulkin mallaka. In ka duba ai yanzu ba a yin sa a ƙasashe ma, ina ga wace ƙasa ne ma, ina ga ba wata ƙasa wanda ta rage tana yi. To kuma wannan alhamdulillah, gaskiya kowace ƙasa ya kamata ce tana murna da wannan shekara. Saboda abu ne wanda in ana mulkin ka, kaga baka da 'yancin kanka. Ka dawo katamammen bawa kenan. To kaga wannan a hana ka 'yancin kanka, kaga wannan abu ne wanda duk a duniya ko dabba ce ma ba ta so, ba ta alfahari irin ta shiga wani juya halin da za a hana ta ta matsa nan da nan, balle ɗan adam wanda Allah, halittan Allah ne wanda mafi ɗaukaka wanda ake kallo a duniya gaba ɗaya. Kaga abu ne wanda za a yi murna, kuma duk wanda ya san yadda ake mulkin mallaka, gaskiya ne ba ya kamata a ce ya ce wai yau bai yi murnan samun 'yancin ƙasansa ba, saboda yau shekara ne wanda iyayenmu suka yi jajircewa suka kwato mana 'yanci, mu yau muke zama a yau har muke shakan iskan 'yanci, wanda kuma mu muna alfahari da shi. Ko da yake ƙasanmu Najeriya da waɗansu ƙasashe da dama suna fuskanta, ai ba ƙasanmu Najeriya kaɗai ba. To amma kai kasanka ka sani. Mu za mu ce alhamdulillah, saboda in ka duba yanayin abubuwan da yake faruwa, ko da yake mun samu 'yancinmu, amma ga tsadar rayuwa da waɗansu abubuwa da ɗan siyasanmu da shugabanninmu abubuwan da suke ta samu a cikin hali. Don ba za mu ce ƙasan ta samu, ai ƙasa tana nan har yanzu bata canza ba. Amma al'umma ne suke yawan canja yanayin ƙasan da take zama, wannan su zo, wannan su tafi. Farko ai lokacin da aka samu 'yancin ƙasar nan, in ka duba ai wanda suka samu 'yancin ƙasar nan irin su Tafawa Balewa da waɗansu mutane wanda aka sani, ai sun taka muhimmiyar rawa. To amma rawan da suka zo suka taka ai ba a bar su suka wani daɗewa ba. To har yanzu akwai masu zargi suna cewa kaman an ba mu 'yanci ne, muna dai shakan iska, amma akwai wasu abubuwa da aka hana mu a ƙasarmu. Kamar har yanzu akwai haɗin kan Turawa wanda sun haɗa baki da waɗansu mutanenmu, sarakuna ko kuma ɗan siyasa, suna juya ƙasan yadda suke so. To kaga abu ne dai wanda mu ba za mu ce dai ba za mu yi murna, abu ne da muke murna, tunda shi freedom da Turawa suke faɗa shi babban abu ne. Ko su Turawan ma ai akwai wanda aka Ma aka ma wannan mallakan Mulkin mallakan nan, wanda su da kansu sun san abu ne ba abu ne mai daɗi ba.
Mulkin mallaka.
So gaskiya mu muna murna kuma muna godiya ga wannan lokacin da muka ga Allah ya kawo mu.
Idan kuma muka duba kamar misali akasin haka, bi ma'ana irin rashin ci gaba da aka samu daga lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai zuwa yau, me za ka iya cewa akan haka?
To gaskiya ci gaban da aka samu, an samu ci gaba sosai, kuma da rashin ci gaban ai abu ne wanda a buɗe, wanda tun dama yana ana mutane 'yan siyasa suna ɓoyewa da sarakuna suna ɓoyewa talakawan Najeriya. To har yanzu ɗan Najeriya ya waye gari ya gane akwai abubuwa da dama wanda ba su ci gaba. Kaga ilimi yana ci baya. Kaga lokacin da turan nan suke mulkan mu, akwai masana da yawa sun ce gaskiya a lokacin ilimin da ake ba ɗan Najeriya ya fi wanda ilimin da ake ba ɗan Najeriya yanzu.
Bayan samun 'yancin kai kenan.
Bayan samun 'yanci. To haka kuma haka ma kiwon lafiya, ta ɓangaren lafiya, ta haka ma ta ɓangaren tsaro. Haka waɗannan abubuwan guda uku nan wanda aka fi fuskanta a kowane ɓangare, kuma wannan guda uku shine yake haddasa fitintunu ko ta ina. Yanzu da kuɗinka ma yanzu ba ma wani tsaron da zaka samu. Kaga da kuɗinka ma ba ma wani lafiya isasshe da zaka samu. Yanzu in ka duba asibitocin gwamnatin nan, kamar ma ba su aiki, kamar aje su ne don hoto. In ka je wurin, kafin a samu a baka treatment ɗin da kake so ko kuma A baka kulawa, wallahi sai ka gwammace mai ma ya kawo ka.
A baka kulawa.
Haka irin abubuwan nan kuma mutane suna yawan faɗa, abubuwan nan kullum taɓarɓarewa yake. A zo a sa ido ko a zo a sa hannu a gyara wannan abu, gwamnati ba ta yawan kula. Kuma kullum sai mu ji a rediyo kuma a kafafen shaɗa labari, sai mu ji an ware biliyan nawa a harkan tsaro, biliyan na a harkan lafiya. Haka to irin wa'annan abubuwan wanda ɗan Najeriya yake ji kullum abu ne wanda yake tashar da hankali, kuma gashi in ya je baya ganin abubuwan.
Wato yanzu ka yi maganan kusan abubuwa uku wanda aka samu ci bayan su bayan mulkin mallaka, a musamman idan muka duba kamar ka ce lafiya, ka ce tsaro, sannan ka ce ilimi, Wanda dukkanin wa'annan abubuwa guda uku an samu ci baya daga lokacin mulkin mallaka zuwa lokacin da muka samu 'yancin kai.
Ilimi.
Kuma idan mun duba, Alhaji Umar Faruk, za mu ga wa'annan abubuwan da aka lissafa kusan su ne ci gaban rayuwa na musamman ɗan adam a yanzu. Duk mutumin da aka ce yana da ilimi, ya samu ilimi, ya samu tsaro, ya samu lafiya, to ina ganin kamar ya samu duk wata ci gaba da ake buƙata.
Condition na rayuwa.
Idan mutum ya rasa su kuma, kamar ya samu ci baya a na rayuwa. To yanzu za mu ce gaba ɗaya Najeriya daga samun 'yancin kanta zuwa yanzu ci baya ta samu gaba ɗaya fiye da ci gaba?
Eh to ai gaskiya akwai ci gaban da ta samu da yawa, to amma abubuwan da ake fuskanta wa'annan guda ukun su ne suka riƙe ɗan adam in ka lura. Ko a ƙasashen yamma abun nan ne suke alfahari da shi. Wato wannan abu in ka tsaye da shi shine zai rage ma duk wani cin hanci da rashawa. To amma kana so ka dakatar cin hanci da rashawa, ka ba mutum kuɗi ya je ya aiki, baka je ka duba aikin nan da ka ba shi kuɗi ya je yi ba, gobe kuma sai ka sake ka ba shi kuɗin nan. Kuma akwai mutane da suke zama a nan wurin nan da ka ba shi je kuɗin nan ya je ya aiki, suna ta ba gaya ma, eh lalle wannan fa wanda kake tura ya je aiki, aikin nan fa baya yiwuwa fa. Kai kuma ka yi shiru baka damu ba, kuma gobe ka sake ka bashi. Sai daga baya maybe ko ƙarin mulki ko kuma da irin yanayin rayuwa bayan an sauka mulki, ka zo ka ce eh lalle wannan ya cuce ka, ko kuma eh lalle ba a kyauta ma, kai ka yi iyakin ƙoƙarin ka. Don mun ga yadda shugabanni baya wanda suke yawan faɗa haka, kamar tsohon shugaban ƙasa Buhari, ai ya ta irin wannan maganganu, wanda daga baya ya zo yana ta nadama, yana ce ai shi ya iyakin ƙoƙarinsa, amma ministocinsa wayansu sun ha'ince shi, wayansu ba su yi ba. Kuma haga shi ba shi da hakkin ya je ya tilasta su dole, shi hakkinsa ya ba su abun nan su je su yi. In sun yi nasu ne, in ba su yi ba don kansu.
To wato idan mun duba dai kusan yanayin salon mulki da muke gudanarwa daga lokacin samun 'yancin kai da kafin samun 'yancin kai, ina ganin mulkin 'yancin kafin samun 'yancin kai, mulkin mallaka kenan, ya fi mulkin da muke yanzu kenan.
Eh to gaskiya ni dai a tunani na gaskiya ba zan ce mulkin mallaka ya fi mulkin da muke ciki yanzu ba. Don gaskiya duk wanda ya san mulkin mallaka ba zai yi fata ya kira ya ce shi yana so mulkin mallaka. Haka ko mulkin soja ai ba kowa yake fata a nan Najeriya a dawo ba.
A dawo ba.
Tunda yawanci masana sun yi Sun yi sharhi akan wato ba wai za a kakkashe al'umma ba, to amma mulkin soja su ba su ɗaukan reni da wayansu abubuwa.
Kamar babu 'yanci, ɗan ƙasa bai da 'yanci sosai.
Babu 'yanci, Babu 'yanci, ba wani right opinion na wanda mutum zai expressing kansa. To haga irin waɗannan ababen nan, gaskiya ba wanda yake fata a ce an dawo da mulkin 'yanci. Gaskiya ana ci gaba, ci gaban da aka samu ai suna nan da yawa. To amma an samu ci gaba, instead of a ci gaba da ci gaban, sai aka riƙe ci gaban ake dawo da shi baya. Ka ko ai yanayin zaɓe ƙasa ne wanda ai ba wani shugaban ƙasa tun da aka dawo demokradiyya, ba shugaban ƙasa da ya zo ya ce shi ya yi shekara kaza kafin ya sauka. Kuma mun ga waɗansu ƙasashe wanda abin da suke yi kenan, daga shekara 4 su dawo shekara 8, daga shekara 8 su dawo shekara 10 sha wani abu. Har daga baya abun ma ya zamanto juyin mulki, kamar yadda muka ga waɗansu ƙasashe suna yi a nan Afirka ma. To haga abun nan ba mai fata irin wannan abun. Haga wannan ta ɓangaren mulki gaskiya an samu wannan ci gaba. Kuma ta ɓangaren shi mutum ya expressing kansa da waɗansu abubuwa da dama an samu 'yanci. To amma 'yancin da aka samu shi 'yancin kaɗan ne, kuma a kulliyomi ƙoƙari suke yi yadda za su dawo da abun baya, ba wai yadda za su haƙƙaɓa abun baya. Don haka kamar yanzu ai ana yawan faɗa in an kama mutum an ce wai 24 hours. To 24 hours ɗin nan yana amfani ga wanda ake fi jin tsoro, kaga baya amfani a talaka. Yanzu in ka je, kamar yadda na baka misali, asibitin nan, in ka je in an san kai ba kowa ba ne, sai ka ɓata awa 10, awa 5 ba a saurare ka ba.
ba a saurare ka
To haka harkan tsaro ma in ka duba, in an san wannan anguwan talakawa ne, ba wanda zai je ya baku tsaron nan. Amma in an san wannan anguwan manya ne, kaga da gudu za a je, abu kaɗan zai faru An kai agaji.
Za ka an kai agaji.
To haka irin waɗannan abubuwan su ne wanda ake ta mamaki ya abubuwan nan za su zamanto haka, wanda kuma ga su an same su a tsari, Turawa sun tsara, bayan sun tsara sun mana handling wannan mulki, ya kamata a ce mun ɗauka abun nan, tunda yanzu ai ba su suke mulkan mu, muke mulkan kanmu. Ya kamata a ce muna gaya ma kanmu gaskiya. Har kuma gaskiyar nan ita ne za ta samu a tsari a cire wani duk wani son ra'ayi da wani abu. Amma haga a siyasan son ra'ayi ya zo ya shiga, da son ra'ayi ya shiga kuma sai harkan siyasan ya sake dunduma ciki, wanda yana ci gaba, yana sa abun ci baya ba wai ci gaba ba.
To muna godiya. Masu kallo, da wannan muka zo ƙarshen shirin namu na Hannunka Mai Sanda na wannan makon. A madadin shi babban bakon namu, wato Alhaji Umar Faruk, sai kuma abokan aiki da suka taimaka. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya.